والعاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين، والصلاة والسلام على أفضل النبيين والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. فسبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna godiya ga Allah madaukakin sarki da ya ba mu ikon haɗuwa a darasinmu na tafsiri a wannan masallaci na Al-Amin Islamic Foundation. A yau muna daren, wato a yau muna ranar 23 ko? Yau biyu ne? Dare ne zai zama na uku na. Muna 22 ga watan Ramadan shekara 1441 hijirar manzo sallallahu alaihi wasallam, wanda ya dace da ranar 15 ga watan 5 2020 daidai. Muna cikin suratul Jathiya, za mu tashi kan aya ta wato 18, faɗin Allah subhana, thumma ja'alnaka ala shari'atin min al'amr. Na'am.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ثم جعلناك على شريعة من الأمر فاتبعها ولا تتبع أهواء الذين لا يعلمون. إنهم لن يغنوا عنك من الله شيئا وإن الظالمين بعضهم أولياء بعض والله ولي المتقين. هذا بصائر للناس وهدى ورحمة لقوم يوقنون.
Allahu jallat qudratuhu ya ce thumma ja'alnaka ala shari'atin min al'amr, yana magana da manzo sallallahu alaihi wasallam. Baicin abin da ya gabata ya gabata na gami da al'ummun da suka shuɗe sun yi saɓani, baicin shiriya ta bayyana gare su. Allah ce zai bayyana musu abin da suka yi saɓani tsakanin su ran tashin kiyama. Sannan ya aiko da manzo sallallahu alaihi wasallam da wannan shari'a ta musulunci. Shine Allah ya ce thumma ja'alnaka ya Muhammad ba'da ikhtilafi ahli alkitab. Baicin ahli alkitab sun yi saɓani akan addinin su da littafin da Allah ya saukar musu, sai muka sanya ka ala shari'atin min al'amr, bisa ga wata shari'a kan lamarin addini. A shari'a, wato asalin kalmar shari'a ana nufin wato a lugha mauridul ma, hanya da za a je wajen shan ruwa, shine shir'a. Likullin ja'alna minkum shir'atan wa minhaja. To idan mutum ya samu hanyar ruwa ya je sha ruwa, kaga ransa zai samu rayuwa. To addinin musulunci kuma shari'a ce da idan mutum ya bi yayi aiki, wato ruhinsa zai, ba wai gangan jikinsa ba, ruhinsa zai rayu rayuwa ta abadiyya. Shine Allah ya ce sannan muka sanya ka akan wannan manhaji na addinin musulunci. Al'amr shine lamarin addini. Fattabi'ha, kabishi, ka bi wannan umarnin da hukuncin kamar yadda aka saukar maka. Bin shari'ar manzo sallallahu alaihi wasallam wato zai rayar da mutum, zai natsar da mutum, zai baiwa mutum lafiya a rayuwarsa ta duniya, balle kuma ta kiyama. A nan malamai suka ce Allah Maɗaukaki ya ce da manzo sallallahu alaihi wasallam mun sanya ka aka wannan shari'a ka bi shi. Sannan aka ce wala tattabi ahwa alladhina la ya'lamun, kada ka bi son zuciyar waɗanda ba su sani ba. Sai suka ce a nan wato manzo sallallahu alaihi wasallam dama shi yana kan manhaji, ba zai bi ba, ba zai bar tafarkin wanda ba zai bar tafarkin Allah ya bi wanda ba Allah ya shiryar da shi gare shi ba. To wa ake wa magana? Suka ce mu al'umma ake wa magana. Mu bi shari'ar manzo sallallahu alaihi wasallam, kada mu bi ahwa alladhina la ya'lamun, son zuciyan waɗanda ba san shari'ar Allah ba. Annabi dama ba zai bi son zuciyan mutane ba. Malamai masu bayanin asbabun nuzul suna cewa wannan aya tana daga cikin ayoyin da wato Allah yana wato shiryar da annabi sallallahu alaihi wasallam da kuma ba shi haƙuri akan yadda mushrikai sun zo suna cewa ya zo ya bautawa abin da suke bautawa. Suna kiransa ya zo ya bautawa abin da suke so, Shi su ma su zo su bauta abin da shi annabin yake so. Sannan kuma a yi sulhu, kowa ya je ya zauna. Nan gaba ba wanda zai aibata gunki, ba kuma wanda zai aibata Allah, tunda mushrikai ma sun bauta wa Allah na ɗan lokaci, shi annabi ma a nufin su wai zai bauta wa wani Allah na ɗan lokaci. To kaga abin da ka je ka bauta masa kuma ba za ka aibata shi ba. Wannan shine abin da suke so. Sai Allah ya ce mun sanya ka akan wannan manhaji, ya kai manzo sallallahu alaihi wasallam, ka bi shi, kada ka bi son zuciyar waɗanda ba su sani ba. Wala tattabi ahwa alladhina la ya'lamun, la tattabi ara al-jahala wa i'tiqadihim az-za'ifa attabi'a lishahawat. Kada ka bi son zuciyarsu wadda ta karkata ta bar tafarkin shari'a. Wa hum ru'asa'u Quraish wa qalu yaquluna lahu sallallahu alaihi wasallam irji' ila dini aba'ik. Suna kiransa ya zo ya koma addinin kakanninsa, ya zo ya bautawa wannan abin da suke bautawa. Sai Allah ya ce innahum lan yughnu anka min Allah shay'a. Lalle su innan da suke kiranka zuwa bautawa wani Allah, idan ka bi su, lan yughnu anka min Allah shay'a, ba abin da za su tarar maka daga Allah, ba sa amfanar da kai wani abu daga Allah. Lan yanfa'uka bi daf'i ma yanzilu bika, ba sa iya amfanan ka wajen tunkuɗe abin da zai sauka gare ka, badalan min Allah, kuma bayan Allah. Sannan kuma ba za su iya jawo maka wani abin da Allah bai baka ba. Allah ya ce wa inna zalimina, lalle su azzalimai, ba'dhum awliya'u ba'd, wato sashin su masoya sashi ne. Saboda haka kai kuma fala tuwalihim, kada ka jibince su, kada ka so su, kada ka kaunace su cikin son zuciya. Wallahu waliyul muttaqin, Allah maɗaukaki shine masoyin waɗanda suke masu takawa. Nasirul muttaqina, mai taimakawa masu takawa. Alladhina anta qudwatuhum, wanda kai manzo sallallahu alaihi wasallam kai kaje jagorantar su zuwa tafarkin tauhidi. Anan idan muka duba wannan ayar, ko in ce waɗannan ayoyi, suna mana bayanin cewa wato tauhidi shine zaman lafiya, bin sunna shine zaman lafiya, bin wani abu wanda ba Allah ba, bin wata shari'a ba ta manzo sallallahu alaihi wasallam ba, ba zai taɓa zama alkhairi ba ga rayuwar ɗan adam a nan duniya, balle kuma lahira. Sannan kuma bin son zuciya halaka ce. Ba taɓa yabon son zuciya ba a cikin Alkur'ani. Fala tattabi alhawa fa yudillaka an sabilillah, ara'aita man ittakhadha ilahahu hawa. Na'am, a can kuma ya ce man abin nan man naha an-nafsa 'anil hawa fa innal jannata hiya al-ma'wa, wa amma man khafa maqama rabbih wa naha an-nafsa 'anil hawa fa innal jannata hiya al-ma'wa. Kaga bin son zuciya kullum musiba ce. Saboda haka mutum ya duba ba abin da zai maka daɗi ba, me manufar Allah a cikin samar da kai a doron ƙasa. Allah bai samar da mu a doron ƙasa don wani abu wanda ba addininsa ba. Wama khalaqatul jinna wal insa illa liya'budun. Mu bautawa Allah kaɗai, shi yasa aka samar da mu. Kada mu zamanto mun bar abin da yake wajibi, mu je muna aikata damuwa da abin da yake mubahi ne ko kuma makaruhi ma zai zama, in bai zama haramun ba. Damuwa da abin duniya, son in ji daɗi, kar in rasa abin da na saba, ya zan yi in kai matsayin da wasu suka kai, wayannan za su sa mutum ya bi son zuciya. Son zuciya kuma kullum babu alkhairi ciki. Mutum ya ƙoƙari ya tarbiyyantar da kansa, tarbiyyantar da kai akan tsoron Allah, tarbiyyantar da kai akan gajarta buri, tarbiyyantar da kai akan in abu ya zo maka ka tsaya ka natsu, kar ka ga yawan mutane, kar ka ga ƙarfin mutane, ko waɗanda suke son abin manya ne ko ƙanana ne. A ka dubi me Allah yake so, me annabi yake so, ba me zan faɗa a yi min dariya ko a ce na burge ko a tafa min ko a yi min kabbara, ba shi ne ba. Me zan faɗa in samu yardan Allah? Lokacin da Allah zai tambaye ni, wa'inda nake abin saboda su ba sa kusa, wa'inda ka bi yardansu ka saɓi Allah ba sa kusa, ko abin nan da ka bar Allah ka yi abin da Allah bai ya so don ka tara abin, lokacin da Allah yake tambayanka, wa'annan abubuwa ba sa kusa. Saboda haka addininmu na musulunci, riƙonmu ga Alƙur'ani, kula da sallolinmu, binmu ga iyayenmu, tausayawa na ƙasa da mu, Girmama na gaba da mu, mu duba me muke ci na halal, wannan ya ishe mu. Idan muka ce za mu dubi abin da duniya take ciki, abin da wasu suke ciki, ya zan yi wasu su yadda da ni, to wallahi asara za a yi, musiba za a shiga. Gashi Annabi sallallahu alaihi wasallam, Allah ya ce masa mun sanya maka wannan tafarki na shari'a, ka bi, kada ka bi son zuciya na waɗanda ba su sani ba, su ba za su yi amfanar da kai da komai ba. Annabi ake gayawa haka, amma mu mun shiga ciki min awwalil amri. Thumma ja'alnaka ala shari'atin min al-amr fattabi'ha wa la tattabi' ahwa alladhina la ya'lamun innahum lan yughnu 'anka min Allahi shay'a. Lan yughnu 'anka min Allahi shay'a. Ba abin da za su iya kare ka daga Allah. Ran da aka ce wane ya rasu, babban masoyinka shine wanda zai yi ƙoƙarin ayi jana'izanka. Wanda ya fi son ka shine wanda zai yi sauri ya kawo likafani ko ya gaya wa mutane a zo a sallaci gawa. Ana sauri a je a jefa ka a cikin wannan matsatsin ramin wanda baka taba mafarkin zaka shiga ciki ba, sai yau ga kanan a ciki. An binne ka, iyalan sun dawo, dukiyar ta dawo, makotan sun dawo, abokan sun dawo, ba wanda ya rage tare da kai sai aikinka. To me kai ka gamu da Allah? Wannan shi ne abin da ya kamata mu yi wa kawunanmu. Amma idan muka biye ta duniya da fitintunun da ke cikinta, to wallahi mutum zai rasa addininsa. Allah ya kiyaye. Allah ya ce hadha basairu linnas. Wa'annan bayanai da aka yi, Allah madaukake ce wannan alqur'anin da wannan bin shari'a, wannan basair ne liqulubin nas, dalilai ne da hujjoji masu haskaka zakatan masu imani don su ga wato shiriyar Allah da tafarkin da Allah yake so a zuciya, wato idanuwan zuciyarsu. Basairu linnasi wa hudan wa rahmatan liqaumin yuqinun. Sannan shiriya ce, sannan kuma jin kai ne daga Allah subhanahu wa ta'ala ga wayanda suke masu yaƙini na cewa eh, Allah ne kaɗai ya cancanta a bautawa, kuma tafarkinsa ne ya kamata a bi. Na'am.
أم حسب الذين اجترحوا السيئات أن نجعلهم كالذين آمنوا وعملوا الصالحات سواء محياهم ومماتهم ساء ما يحكمون. وخلق الله السماوات والأرض بالحق ولتجزى كل نفس بما كسبت وهم لا يظلمون. أفرأيت من اتخذ إلهه هواه وأضله الله على علم وختم على سمعه وقلبه وجعل على بصره غشاوة فمن يهديه من بعد الله أفلا تذكرون.
Allah madaukake ya ce am hasiban ladhina ijtarahu sayyi'at, shin wa'annan da suka aikata munanan ayyuka, ijtarahu ay iktasabu sayyi'at min al-kufri wal ma'asi, an ambaci gabbai da haka, ijtarahu daga aljawarih, da gabbansu ne suka aikata wannan aikin, shine al'adha aljariha ay alkasiba. Wanda suka aikata ayyuka na sabon Allah, shin sun ɗauka za mu sanya su zamanto daidai kallazina amanu amilu salihat, kamar waɗanda suka yi imani da Allah, suka bi manzo sallallahu alaihi wasallam, suka bi umarnin Allah duka, suka hannu ga abin da Allah ya hana, da kuma waɗanda suka ƙaryata manzo sallallahu alaihi wasallam, suka kafircewa Allah, suka yi duk abin da suke so na son zuciya da barna, shi shikenan a zama an mai da su daidai, sawa'an daidai suke, mahayyahum wa mamatuhum, rayuwarsu da mutuwarsu duk ya zama ɗaya? Kalla, bai yiwa haka. Bal na ji ahlal iman fi mahyahum wa matihim mun'amina bi ta'ati maulahum. Masu imani suna cikin ni'ima, suna cikin jin daɗi a rayuwarsu da mutuwarsu. Mai imani a rayuwarsa, mai kafirci a rayuwarsa, a haka za a ga kamar dukkansu rayuwarsu daidai yake.
Amma haƙiƙanin lamari ba daidai ba ne. Ƙaddara kowannensu abin da suke samu ɗaya ne, mai yiwuwa kashewan mai imani ya fi yawa, wani lokacin ma ya ƙara bashi a kansa, alhali shi wancan nashi bai ƙare ba. Amma idan ka duba haƙiƙatar amr, natsuwa ta rai, wanda yake da Allah ɗaya yake bautawa da wanda yake da abubuwa ƙirgaggu yake bautawa, ya za su zama ɗaya? Ba su taɓa zama ɗaya ba. Inda yake cewa subhanahu wa ta'ala, daraba Allahu mathalan rajulan fihi shuraka'un mutashakisun wa rajulan salaman li rajulin hal yastawiyani mathala. Wanda yake bautawa abu ɗaya da wanda yake bautawa ababai da yawa ba su zama ɗaya ba. Sannan kuma a fitran da Allah ya halitta, wanda ya ce Allah kaɗai ya yi imani da shi, ya musulunta, ya miƙa wuya ga littafin Allah, ya yarda da manzancin manzan Allah, a jinsa a ransa ba zai taɓa zama ɗaya da wanda bai yarda da Allah ba. An samu a magabata cikin manya-manyan mushrikai da kafirai sun ji daɗin duniya, abin da za a ce jin daɗin duniya ne duk sun gwada, amma a dakhilin nafsinsu, a ƙararin zuciyarsu ba samu natsuwa ba. Suka dinga nema, to ya za su yi su samu daɗi, ya za su samu shiriya? Suka yi yawo kaf duniya ba su samu ba. Amma wanda Allah ya datar da shi da ya zo ya karɓi kalmar shahada, sai ya ce to al'ana wajadtu mubtaghaya, yanzu ne na samu abin da nake nema. Don da ya karɓi kalmar shahada sai ya ji natsuwa a cikin ransa, ya zama ya wadatu daga dukkan abin da da yake nema bai samu ba, to yanzu ya wadata ya same su. Shine imani, kamar yadda Allah ya ce ala bi dhikrillahi tatma'innul qulub. Sannan Allah madaukake nuna mana man amila salihan min dhakarin aw untha wa huwa mu'minun falanuhyiyannahu hayatan tayyiba. Wanda ya imani da Allah ya aikata aiki na ƙwarai, namiji ne ko mace ce, Allah ya ce za mu rayar da su rayuwa mai daɗi. Rayuwar za ta yi daɗi. Kana da imanin cewa kana da makoma, kana da imanin cewa abin da za ka yi akwai hisabi a kai, akwai sakayya a kai, da wanda kuma yana cikin tambal-tambal ɗin shi, yana halattar da abin da ke so, yana haramtar da abin da ke so, ba taɓa zama ɗaya ba. Saboda haka a rayuwa ta daɗi ta kwanciyar hankali yana ga mai imani. Shi yasa Allah ya ce shin an ɗauka asibal ladina sarahu sayyi'at an naj'alahum kal ladina amanu wa amilus salihati sawa'an, daidai suke mahayahum a rayuwarsu wa mamatuhum, haka mutuwansu ba za a zama ɗaya ba. A imani a rayuwa mun ji bambanci, a lokacin mutuwa ma akwai bambanci. Mai imani lokacin mutuwa, innal ladina qalu rabbuna Allah thumma istaqamu, sun ce Allah ne ubangijinmu, sannan suka istiqama, suka tsaya kan addinin Allah, suna kama tsarki, suna alwala, suna sallah, suna sadar da zumunci, suna biyayya ga iyaye, uwa uba, suna ta Allah wajen tauhidi, suna bin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam cikin sunnarsa, suna bin halal, suna gudun haram. Da irin wannan mutane da wanda bai san waye Allahnsa ba, da wanda bai san ma ina ya fuskanta ba, ya za a yi a zama ɗaya wajen mutuwa? Wanda yana da imani zai mutu da kalmar shahada, zai mutu da kalmar la ilaha illallah. Wani zai mutu yana da azumi, wani zai mutu bayan yayi alwala, wani zai mutu bayan yayi sallah, wani zai mutu bayan yayi wasiya, wani zai mutu bayan ya tuba ya koma ga Allah, wani zai mutu bayan Allah ya jarrabe shi da cututtuka, ya zama kafara ga zunubansa kafin ya mutu naqiyan tayyiban khalisan safiya. Haka zai koma ga Allah. Mala'iku suna saukowa a lokacin mutuwa, za su ce da su Allah ta khafu, kada ku ji tsoro da abin da za ku tarar a lahira, wala tahzanu, kada ku yi bakin ciki da abin da za ku bari, Allah zai jibinci lamarin abin da za ku bari, gaba kuma haske ne. Allah ya ce wa abshiru bil jannati allati kuntum tu'adun, albishirinku da aljannan da aka yi muku alkawari, wanda zai shiga wannan rahama cikin wannan ni'ima, da wanda kuma lokacin mutuwa yana cewa wayyo Allah ina zan tafi, wayyo Allah zan mutu, ina kuɗi na, ina gidana, yanzu kuɗin da na tara kenan zan bari, mata na yanzu zan bar ku, ƴaƴana yanzu zan bar ku, yana ihu yana so ya tafi da su, ya kama su suna ƙwace kansu daga jikin shi, suna so su gudu don ba sa so su mutu tare da shi. Haka zai mutu. Wal mala'ikatu walau tara idh yatawaffa alladhina kafaru al mala'ikatu yadribuna wujuhahum wa adbarahum. Allah ya ce da a ce ka gani lokacin da mala'iku suna zare ran waɗanda suka yi kafirci, ba su imani da Allah ba, mala'iku suna bugun fuskokinsu, suna bugun su ta duburansu, ta bayansu, za su ji akhriju anfusakum al-yawma tujzauna azabal hun, ku cire rayukanku, yau za ku dandani azaba ta walakanci. Me yasa? Bima kuntum tastakbiruna fil ardi, ko bima kuntum taquluna ala Allah ghayra al-haqq.
Wa kuntum an ayatihi tastakbirun, saboda kuna faɗin abin da ba gaskiya ba game da Allah, kuma kuna girman kai da ayoyin Allah, ga ayoyin Allah subhanahu wa ta'ala. Saboda haka bai yiwuwa a ce mai imani da mara imani sawa'an mahyahum wa mamatuhum, rayuwansu, mutuwansu. Allah ya ce sa'a ma yahkumun, abin da suke hukuntawa ya munana, tir da wannan hukuncin, ba su zama ɗaya ba. Allah madaukake ce wa khalaqa Allahu samawati wal arda bil haqq, kuma Allah madaukakin sarki ya halicci samai da gaskiya, kasai da gaskiya. Wa bil haqqi anzalnahu wa bil haqqi nazal. Qur'ani da gaskiya ya sauka, don gaskiya ya sauka, da gaskiya ya sauka. Sannan halittun da Allah ya a nan su ma don gaskiya ya su. Don me gaskiya? Gaskiya ita ce tauhidi. An halice su ne don tabbatar da tauhidi. Ku ga girman su, ku ga irin yadda Allah ya yi su, ku san cewa su halittun nan ma suna bautawa Allah, suna bautawa Allah cikin tsayuwansu. Lokacin da ya halicci sama da ƙasa, mai Allah ya ga musu? Itiya tau'an aw karha qalata ataina ta'iin. Kaga suna masu biyayya ga Allah, suna masu ambaton Allah, suna masu tasbihi ga Allah. Wa khalaqa Allahu as-samawati wal arda bil haqq, don tabbatar da gaskiya ta tauhidi. Walitujza kullu nafsin bima kasabat, sannan kuma a saka wa kowane rai da irin abin da ran ya aikata. In alkhairi ne haka mutum zai samu, in kishiyar alkhairi ne haka mutum zai samu. Wa hum la yuzlamun, su mutane ba a zaluntar su, inji Allah. Allah ya ce afara'aita man ittakhadha ilahahu hawa, shin ka duba mana ka bani labari game da mutumin nan da ya ɗauki abin bautansa, ittakhadha ilahahu hawa, hawahu hawa, son zuciyansa, abin da ransa yake so shine abin bautawansa. Taya kuma mutum zai ce abin da ranshi yake so ne abin bautawansa? Bangare biyu ne. Bangare ɗaya, sun je sun ɗauki ababai halittu wanda babu shari'ar Allah a kai, suka ce wannan abin ne za su bautawa. Wani ya bautawa itace, wani ya bautawa dabba, wani ya bautawa dutse, wani ya bautawa bishiya, wani ya bautawa rana, wani wata, wani yana bautawa kogi. Ba abin da mutane ba sa bautawa. Kaga a nan ittakhadha ilahu hawa, son zuciya ne umurce shi yayi hakan, ba shari'a bace. Sannan ittakhadha ilahahu hawa, son zuciyan nasa ne ma ya ɗauka abin bauta. A cikin irin wa'annan din, idan mutum ya ɗauki wani dutse, ya ga ken dutsen ya ɗauka yana bautawa, in ya ga wani dutsen da ya fi shi girma sai ya bar wannan din, sai ya je ya ɗauki wancan din kuma. Haka kullum in sun ga wani abu mai kyau sai su bar wancan din, bautan ya expire kenan, a koma wani sabo da za a bautawa. Haka kuma waɗanda suke bin son zuciya wajen aikata abin da ransu yake so. A addinance an ce mu bi Alkur'ani da sunna, abin da annabi ya karantar shi za mu bi. Amma wani zaka ga abin da aka burge masa, aka ƙawata masa, ko don an tadda iyaye da kakanni suna yi tsawon shekaru, ko don mutanen garin shine yayin da suke yi, ko kuma dai a'a wani ne ya kawo musu wanda shi wannan suna ganin girmansa, a saba masa ana ganin laifi ne, ana son sa, an girmama shi, to bari a bi abin da ya kawo, ko da bata ne sai a bi shi. Shi yasa malamai magabata suna cewa kada a dogara da mutum rayayye a ce sai abin da ya faɗa za a ɗauka, na wani ba za a ɗauka ba. Wannan kuskure ne. A wajen fatawa, a wajen ɗaukan darasi, kada ka ce sai wane, ka saurari kowa in kana da halin da za ka saurari kowa ka fahimce shi. Idan ba za ka iya fahimtar kowa ba, to ka bi na ƙwarai ɗin ka dinga sauraron su. Ma'ana, an ce ka saurari kowa, idan ka sake a haka, kakan saurari wanda zai batar da kai kuma baka gane bata ba ce abin da ya faɗa, sai ka bata. Amma idan kana da ilimin da za ka iya tantance waye ne zai faɗi gaskiya, ko kuma mai faɗin gaskiya ma in yayi kuskure za ka gane kuskure ne, a wannan halin ka saurari kowa cikinsu. Wanda ya faɗi daidai ka ɗauka, wanda ya faɗi ba daidai ba ka bar masa, a nan ka tsira. Amma idan ka ce shaksiyarsa kake bi, ni wane ne malamina, daga shi sai shi, in yayi fatawa zan ɗauka, duk malaman da za a tambaya in ba shi ba ni ba ni da natsuwa. To ran da ka tambaye shi yayi kuskure, kaga ka tafi akan kuskuren. In Allah bai kiyaye ba, shi kuma shaidan ya zamar da shi, Shikenan kun haɗu kun ɓata gaba ɗaya. Me ya kawo haka? So da kai masa a zuciyarka, ka kai shi inda bai kai ba. Malamai suna cewa alhayyu la tu'manu lahu min alfitna. Raye mutum ba amintuwa gare shi daga fitina. In ya mutu ka yadda da duk abin da ya faɗa suna da kyau, amma yana raye ka bi shi a kaffa kaffa. Na fata na fahimta, domin da yawa an bi rayayyu ne an bata. Malam wane, ai shi kaza kaza ne, ai shi kaza kaza ne, ai shi ne malami a garin nan, ai in ba shi ba wani ba wane ba ne, shikenan a bi shi. Duk abin da ya faɗa haka ne, fatawansa in akwai ne shi ne, a kai shi inda Allah bai kai shi ba. Ba wanda a zamanin sahabbai ma, bayan annabi ya koma ga Allah, babu wani sahabi ɗaya da za a ce sai maganansa. Me yasa mas'ala za ta faru? Abubakar sai ya tara sahabbai, me kuka gani akan wannan mas'ala? In suna da hadisi akai su kawo, in ba su da hadisi su yi ijtihadin su, su yi hukunci akan wannan qadiyya. Wannan su magabatan kenan fa. To ya a yau kuma a zamanin da fitintinu sun yi yawa, son zuciya, son dukiya, son duniya, son shugabanci, son a ce ni na faɗa. A irin wannan duniyar tukun ka ce sai wane, akwai kuskure. Gashi na Allah yana tsawatar da mu, kada mu bi son zuciya. In ka san gaskiya ne ka bi, in ɗanka ne faɗi gaskiya ka bi, in matarka ce ta faɗi gaskiya ka bi, in ƙaninka ne faɗa, in shugabanka ne, in malaminka ne, kar ka dubi mutumin shakhsiyarsa, ka dubi maganar da ya faɗa. In shirya ce a ko'ina, ko daga wanda ba kwa addini ɗaya ma, in ya faɗi gaskiya ka ɗauki gaskiyar, balle kuma wanda kuke addini ɗaya, balle kuma wanda yake maka nasiha. Amma in ba haka ba, mutum yana bin son zuciya zai kai ga halaka. Me yasa mutane suke caca, suna shan giya, suna sace-sace, suna zinace-zinace, shan abin nan, ababai da aka haramta? Duk wannan ayyuka me ya kawo ga haka? Sha'awa ta son zuciya. Saboda haka duniya ta lalace ne akan abu biyu, sha'awa da shubaha. Nan ne fitinun. Sai mutum ya nemi shiriya da taimakon Allah, Allah ya datar da mu. Allah ya ce afara'aita man ittakhadha ilahahu hawa, shin ka bani labari mana gami da wannan mutumin da wato ya ɗauki hawan nafsinsa shine abin bautansa. Sai Allah ya ce wa adallahu Allahu ala ilm, Allah maɗaukaki ya ɓadda shi bisa ilimi. Adallahu Allahu ala ilm, wasu malaman suka ce adallahu Allahu ala ilmin, ma'ana Allah ya ɓadda shi bisa ilimi, ya san gaskiyar, ya san shiriyar. Ala ilmin min hadha al-abd al-mudall, wannan bawan da aka ɓadda shi, an ɓadda shi ne alhali ya san ga shiriyar tukun ya bari. Wasu suka ce wa adallahu Allahu ala ilm, ala ilmin min indillahi ta'ala, Allah ya sani ya ɓadda shi da hikimarsa. Na'am, wa adallahu Allahu ala ilm, wannan shine Allah ya kaskantar da shi bisa ilimi na wato shi mutumin ne ko ya zaɓi wannan hanyar ɓata, ya zama batacce, ya zama kaskantacce, ko kuma dai Allah cikin iliminsa da ikonsa da hikimarsa ya ƙaddara masa ɓatan, saboda haka ba yadda aka iya, dolensa ya bar hanyar. Wannan aka ce wasu suna cewa ta sauka ne akan Umayya bin Sal, wato dan Umayya dan Sal, a kansa ne wannan aya ta sauka. Ya san littattafai na al'umma da suka shuɗe, ga addinin musulunci ya zo, annabi ya zo da alkur'ani. Kafin annabi ya bayyana yana cewa yana jiran addinin da zai zo. Bayan ya tabbata cewa akwai addinin da zai bayyana cikin har a hannun wani annabi da zai zo, bai san cewa annabin ga inda zai fito ba. Da annabi sallallahu alaihi wasallam ya bayyana ya zo da tauhidi, ya ce to shi ba zai bi ba. Kaga kenan Allah ya batar da shi bisa yana ilimi, ya san cewa ya bar hanya. Na'am. To bayan Allah maɗaukaki ya bar da shi ya bar hanyan, bai tsaya a nan ba, wa khatama ala sam'i, Allah ya rufe akan jinsa, ya zama bai ji. Ji wani irin ji? Jin gaskiya. Shine kamar wal qad zara'ana jahannama kathiran min al-jinni wal insi lahum qulubun la yaqiluna biha wa lahum a'yunun la yubsiruna biha wa lahum adhanun la yasma'una biha. Suna da kunnuwa ba sa ji, ba jin murya haka din ba. In an faɗi gaskiya ka jujjuya, ka sa shi a cikin tunani, ka san cewa gaskiya aka gaya maka, ka ɗauki wannan gaskiyar ka yi aiki da ita, shine maganan. To a nan Allah ya ce wa khatama ala sam'i, Allah ya yi khatimi akan wato jinsa, kunnuwan a rufe suke, yadda kurma bayya ji to su ma ba sa ji. Wa khatama ala sam'i wa ja'a ala basarihi ghishawa, sannan Allah maɗaukaki yayi rufi Gishawa akan idansa, wato zulma mani'a min al-i'tibar, shi ma wani duhu ne da aka sa a idansa wanda ba zai lura ba, amma idansa a buɗe ne, yana kallon duniya amma bai kallon ayoyin Allah, bai dubi ayoyin Allah ya tadabburi, ya lura cewa Allah mai iko ne, mai hikima ne cikin abin da ke aikatawa. Allah yana nuna mana wa'annan ne don mu wa'astu, bai da wannan tunanin. Shine waja'ala ala basarihi ghishawa, Allah ya wato rufi akan wato idanuwansa. Allah ya ce bayan wannan an rufe masa zuciya, an rufe masa kunnuwa, an rufe masa idanu. Faman yahdihi min ba'dillah, wane ne zai iya shirye da wannan mutumin bayan Allah? Akwai wanda zai iya shirye da irin wannan mutumin? Babu shi. Shiriya dama daga Allah ce. In Allah ya so sai ya buɗe idan, ya buɗe kunnen, ya buɗe zuciyar. Wa'azi kankani sai ka ga mutum ya tasirantu. Amma idan mutum kace ya ce bai yadda ba, sai Allah ya rufe a zuciyarsa, ya yi rufe a idanuwansa, ya yi rufe a kunnuwansa. Kun yi masa wa'azin, an yi a masallacin, an yi a kan titin, an yi a gidan rediyon, an yi a talabijin ɗin, ya ji a karatun, ya karanta ma da kansa. Amma bayan Allah ya masa wannan rufin, fa man yahdihim ba'dillah, wa zai iya shiryar da shi? Wa zai iya shiryar da shi bayan Allah? Babu. Za ga yadda Allah yake shirye da bayan Allah. Mutumin ƙauye zai ji wa'azi ya shiryo. Wani zai buga waya tun daga Dambuwa, wani zai buga waya daga Gubiyo, suna kira suna cewa muna jin wa'azi, ga tambayanmu, muna karuwa, muna kaza. Wani daga Kotono ɗazu muka yi magana, daga Kotono. Suna da lajinansu, suna da group ɗinsu na sauraron karatuttuka. Duk malaman da suke karatun nan suna ji. Amma me zai faru? Wani kuma a cikin gari ɗaya kuke, abba wanda bai ya so ya gani irinka, bai ki ka mutu ba, bai ki a ce ba muryarka a duniya ba, ya za ka yi da shi? Haka Allah ya shi, sai ka nemi Allah ya kare ka. Allah ya ce faman yahdihi min ba'dillah afala tadhakkarun, shin ba za ku astu ba, ku miƙa wuya ga lamarin Allah, ku yarda da shi, ku kadaita shi? Na'am.
وقالوا ما هي إلا حياتنا الدنيا نموت ونحيا وما يهلكنا إلا الدهر وما لهم بذلك من علم إن هم إلا يظنون. وإذا تتلى عليهم آياتنا بينات ما كان حجتهم إلا أن قالوا ائتوا بآبائنا إن كنتم صادقين. قل الله يحييكم ثم يميتكم ثم يجمعكم إلى يوم القيامة لا ريب فيه ولكن أكثر الناس لا يعلمون.
Allah madaukakin sarki ya ce wa qalu, sai waɗannan mushrikai suka ce, waɗanda ba su yadda da kadaita Allah wajen bauta ba, ma hiya illa hayatuna dunya, ai babu wani abu illa rayuwar mu ta duniya kadai. Mal hayatu, babu wani rayuwa in dai rayuwa ce gaira hayati na duniya hadhihi, banda wannan rayuwar mu ta duniya ba wata rayuwa. Na mutu, za mu mutu, wa nahya, kuma za mu tashi. Ma'ana muna mutu, wannan dahariyin kenan, suna mutuwa mautul badani at-tabi'i, wa nahya kuma bil hayati al-jismaniyya al-hissiyya, la mauta wa la hayata ghayrahuma. Wannan mutuwa da za mu mutu, mu ne muke mutuwa, kuma tashin ma mu din ne muke tashi, wato ana circulating da mu ne. Ai muna mutuwa wani lokaci kuma a zo a sake haifan mu, muna mutuwa wani lokaci a sake haifan mu, haka duniya take juyawa. Amma babu wata wai a mutu a nan duniya a je lahira a tashi, suka ce su ba su yadda ba. To ya kuke mutuwa din, me yake faruwa ne? Sai suka ce wa ma yuhlikuna illa dahr, Ai wannan ma halakar wanda kuke gani yana faruwa, mace mace da yake faruwa ma illar dahar, yau da gobe ne. Yau da gobe ne yake sa mu tsufa sai mu mutu, ba wai Allah ne yake aiki a kansu ba. Kaga irin kafirci. Wannan su ne dahraniyin, wanda ba su da wato abin bauta, ba su yadda akwai Allah ba. Sam sam ba su yadda akwai Allah ba. To kaga mutumin da yake nuna bai yadda akwai Allah ba kuma, to ya kamata ya yi musun samuwansa tukun kafin ya yi musun rashin Allah. Ya yi musun, wato ya yi musun samuwansa kafin ya yi musun samuwan Allah. Don babu wani samamme face akwai wanda ya samar da shi. Wannan hankalinka zai nuna maka haka in ma baka yi bi shari'ar ba. Duk wanda abin da yake akwai, akwai wanda ya kawo shi, ko akwai abin da yake zuwa shi kadai. Wannan masallacin shi ya gina kansa? Zaka ce ba shi ba ne. In kana da hula a kanka, ita hula ce ta ɗinku ta zo ta zauna a kanka, ko wani ne ya ɗinka shi, ka je ka saya, aka haɗa maka, aka wanke, aka ka zo ka sa a kanka. To kai da ka zo duniya haka kawai ka zo, ko akwai wanda ya yi ka? Ruwan sama da ke sauka haka kawai, akwai wanda ya saukar da shi, shine Allah. Bishiyoyi da suke tsira suna girma, akwai wanda ya yi su. Za ka yi rashin lafiya, za ka warke, wa ya kawo ciwon? Da babu ciwon, yanzu akwai. Cutar ne ta tashi ta zo ta bari in shiga wannan jikin don akwai daɗi. Me yasa bata je ta shiga jikin masu cin mai daɗi ba, ta zo ta shiga jikin kai mai shan miyan kuka da biski? Wani vitamin ne mata da kai, amma cuta ta shige ka. Inda za ta zaɓa ne sai ta je ta shiga jikin mai cin mai daɗi don ta shiga ta ci daɗi. Abun ba haka ba ne, Allah ne ke yi. Malamai suna mana bayanin abin nan tattaunawan Imam Abu Hanifa da wanda suke nuna ba su yadda akwai Allah ba. Mutum ne ya ce bai yadda akwai Allah ba. Malam yana so ya nuna masa akwai Allah. Ya ce to za a zauna a tattauna. Aka sa lokaci, sai Imam Abu Hanifa sai ya yi jinkiri kaɗan akan lokacin da aka sa, da gangan don ya ba da darasi. Da ya zo sai ya ce kai haƙuri, ban zo da wuri ba, ai na tsaya ana bani labari ne, na yi mamakin labari. Sai ce wani labari? Kaga shi ma zai ji. Ya ce labari aka bani, wani jirgin ruwa ne a wani gari, ya ɗebi kaya da kansa, jirgin ne ya loda kansa da kansa, ya cika cikinsa da kaya, ba matuki ba lebura, ya tuka kansa ya zo wani gari ya tsaya, sai kuma ya cire kayan cikinsa ɗin ya juye, sai jirgin ya juye ya tafi. Sai mutum ya ce a haba haba, ya jirgi ba mutum zai lodi kaya kuma ya zo ya sauke ya koma, ai wannan ba zai yiwu ba. Ya ce ba zai yiwu ba, ya ce ba zai yiwu ba. Ya ce to in hakan ba zai yiwu ba, wannan samai da muke gani da taurarinsa da rana da wata, wannan duniya ƙasa da muke gani da zuwa duwatsunsa, kogunansa, bishiyoyinsa da halittun nan gaba ɗaya ba wanda ya su ne suka yi kansu kenan. Sai mutum ya yi shiru ya sunkuyar da kansa, ya yi nadama, ya gaskata cewa eh akwai Allah mai yin halittu. Wannan fitra ce da Allah yake halittan bayi da su. Saboda haka mu yadda Allah shine ke rayarwa, shine ke kashewa. Daga lokaci zuwa lokaci akan samu masu irin wannan daharaniyin din. Kwanan nan an cire wani wanda bai kamata ma a yi magana akan shi ba, sai dai da yake yana da magabata kan wannan batan, kuma gashi mun zo munasaban. Ya fito yana cewa, na faɗa jiya ne ko shekaran jiya akan wannan, yana cewa da aka ce mutane su yi addini ko akwai aljanna akwai wuta ma, wai an yi ne don a yi controlling mutane. Wai in ka mutu wai shikenan, ba tashi, ba aljanna, ba wuta. To in ma ka ce ba komai din, amma me za ka ce game da wannan alkur'anin? Don ba mu ga wutan ba, eh, ba mu ga aljannan ba, eh, ba mu ga hisabi da sakayyan ba, eh, ba mu gansu ba duka. Ka ce komai ƙarya ne, amma me za ka ce da alkur'anin nan, shi ma ƙarya ne? Idan ka ce ƙur'ani ƙarya ne, ka ƙaryata kanka. In ka ce ƙur'ani gaskiya ne, to dole ka gaskata labarin da ya bayar. In ka ce ƙur'ani ƙarya ne, kana ƙaryata samuwanka ne, don ƙur'ani ya ba da labarin yadda ka zo, amma baka ba da labarin yadda ƙur'ani ya zo ba. Saboda haka mu yi hattara da 'yan duniya. Ana so a ɗauki hankalin mutane, a shagaltar da su da neman abincin duniya.
Da burgewan duniya daga lokaci zuwa lokaci. Mutane sai su mai da hankali da wahalan duniya. A muna wahala, ga cututtuka, ba lafiya, ba kuɗi, fetur ya yi araha, ya za mu yi rayuwarmu, ya za ta kasance rayuwar 'ya'yanmu, ya za ta kasance? Ai Allahn da ya yi kuɗin nan ba zai manta da ku ba. Wanda bai manta da dabba a jeji ba, kifi a cikin ruwa Allah bai manta da shi ba, tururuwa a cikin rami Allah bai manta da shi ba. Ya zai manta da kai ɗan adam mai kafafuwa biyu kana tafiya, mai hankali wanda an saukar maka da littafi? Ya Allah zai manta da kai? Saboda haka ga sunan masu butulcewa kiyama suna cewa ma yuhlikuna illa dahar, ba abin da yake halakar da su illa dahar. Na'am, sai suka ce wa ma yuhlikuna illa dahar. Allah ya ce wa ma lahum bi dhalika min ilm in hum illa yadhunnun wa ma yaquluna dhalik. Ba wato wannan abin da suke faɗi ba suna faɗi ba ne an ilmin, bisa ilimi, walakin an dhannin wa takhmin, zato ne da shaci faɗi kadai. Allah ya ce in antum, ya ce in hum illa yadhunnun, su masu zato ne, tsammani suke mai yiwuwa, mai yiwuwa, mai yiwuwa. Wa ma yuhlikuna illa dahar, wannan zato ne, amma haƙiƙanin amri yuhlikuhum Allah subhanahu wa ta'ala. Allah shine mai halaka su, shine mai kashe su, shine mai rayar da su. A wannan Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa la tasubbu dahra fa inna Allah huwa dahr. Kada ku zagi zamani, Allah shine zamani, shine ke jujuya dare da rana, alkhairi da kishiyarta ko kishiyarsa, kwanciyar hankali da tashin hankali, fitina da zaman lafiya, jujuya wannan Allah ne ke kaiwa, yake kawowa. Mu yadda da shi subhanahu wa ta'ala. Kar mutum ya zagi zamani, zamanin nan akwai wahala, zamanin nan kaza kaza, ko zamanin wane, a dangana wa wani mutum, ba aikin mu ba ne. Duk wani zamani ba wanda bai, akwai wanda yake jin daɗi, kuma duk zamani akwai wanda yake shan wahala, ko ba haka ba ne? A zamanin da ake kukan talauci, a lokacin da wani yake kudancewa. A zamanin da ana cewa gari lafiya, a lokacin da wani kuma abin da zai sa a bakinsa bai samu ba. Ba lokacin da ashe yasa Allah ya ce kullu yawmin huwa fi sha'an, kullun yana cikin aiki, ya sa wannan dariya, ya sa wannan kuka, ya baiwa wannan, ya hana wannan. Mu san cewa shine mai ikon. To kar mu zagi zamani, Allah shine zamani, yana juya dare da rana. Malamai wasu sun tafi akan Imam Ibn Kathir rahimahullah yake cewa daga cikin waɗanda suke tafi akan cewa ad-dahr ɗin nan, tunda hadisi ya ce yasbu ibn adam ad-dahr wa ana ad-dahr, suka ce wa min asma'illahi ta'ala ad-dahr, wai a cikin sunayen Allah akwai ad-dahr, Allah ar-Rahman ar-Rahim, yadda haka zaka kira wai ad-dahr ma a cikin sunayen Allah. Ibn Kathir rahimahullah ya ce ghalat Ibn Hazm, Ibn Hazm yayi kuskure wajen iddi'a'in sa cewa ad-dahr suna ne cikin sunayen Allah, ba a kiran Allah da sunan dahar. Akwai wasu abubuwan da Allah yake siffanta kanshi ba a sa masa suna da shi, kamar wayam kuruna wayam kurullah, ko ba za a kira Allah da makir ba. Allahu yastahzi'u bihim, ba Allah ba za a kira shi da mustahzi ba. Akwai abubuwan da Allah zai ce muna yi, siffar aikin ya ɗauka, amma ba za a sa masa suna da shi ba. To a nan don ya ce ana dahru, ad-dahru baya cikin sunayen Allah, amma Allah shine yake jujjuya zamani. Suka ce Allah maɗaukaki yana cewa inhum illa yadhunun, su ba abin da suke faɗa illa zato, zato kuma bai kai mutum ga nasara. Wa idza tutla alaihim ayatuna, idan aka karanta musu ayoyinmu bayyinatin bayyanannu, hujjoji dalilai game da tashin kiyama da sakayya, ma kana hujjatuhum, ba su da wata hujja face bai samu ba, bai kasance ba, illa an qalu, sai dai su ce itu bi aba'ina, ku zo da iyayenmu mana, in kuntum sadikin, in kuna gaskiya. In kuna da gaskiya akwai kiyama akwai sakayya, to ina iyayenmu da suka mutu? Eh, suna mutu, Allah yana tara su, yana tara su, lokaci zai yi, in yayi za su tashi. Wannan shine Allah ya ce ma kan hujjatuhum illa an qalu tu bi aba'ina in kuntum sadiqin. Allah ya ce qul, kaje Allahu yuhyikum thumma yumitukum, Allah maɗaukaki shine mai rayar da ku a farko, sannan ya kashe ku a na biyu, thumma yuhyikum yajma'ukum, sannan zai tayar da ku, ya tara ku da ku da iyayenku da kakanninku da waɗanda ba su yarda da kiyama ba gaba ɗaya, Ila yawmil qiyamati, zuwa ranar tashin alqiyama, wanda la raiba fihi, babu shakku cikin sa. Duk shekun da kokanton ku yi ta yi, amma ran da kuka gani kiyama ta tsaya, ai babu zancen musu. Allah ce walakin aktharan nasi la ya'lamun, sai dai yawa yawan mutane ba su san cewa eh abin haka yake ba, yadda ake maganan na haka za a yi tashin kiyama. Mai yiwa mutum maganarsa ne ma ya kamata ya ce zai musu, aka yi musu da tashin kiyama. Na'am.
ولله ملك السماوات والأرض ويوم تقوم الساعة يومئذ يخسر المبطلون. وترى كل أمة جاثية كل أمة تدعى إلى كتابها اليوم تجزون ما كنتم تعملون. هذا كتابنا ينطق عليكم بالحق إنا كنا نستنسخ ما كنتم تعملون. فأما الذين آمنوا وعملوا الصالحات فيدخلهم ربهم في رحمته ذلك هو الفوز المبين. وأما الذين كفروا أفلم تكن آياتي تتلى عليكم فاستكبرتم وكنتم قوما مجرمين.
Allah madaukake ce walillahi mulku samawati wal ard, yana ga Allah mulkin sammai da kasai, ba wanda yake mallake da su in ba Allah ba, ba wanda ya cancanta kuma abota masa in ba Allah din ba. Wa yawma, na'am, wa yawma taqumu sa'a, a ranar da kuma za a yi tashin kiyama kuwa, yawma idin, a wannan rana, yakhsaru al-mubtilun, mabarnata maƙaryata za su taɓe. Alladhina atawul batila, wanda suka zo da ƙarya a cikin aikinsu da faɗinsu, suka bar addinin Allah suka kama wani abu daban, suka ƙaryatar da shari'un Allah, to ranar za su tashi suna taɓe, suna cikin asara. Allah shi kiyaye. Allah ya ce watara kulla ummatin Jathiya, zaka ga kowace al'umma tana nan a gurfane. Wannan shine suratu Jathiya kenan. Abin da yasa aka kira surar da wannan suna don wannan ayar. Idan kiyama ta tsaya, tara kulla ummatin barikatan ala rukabiha, kowace al'umma za ta gurfana don kafafuwa ba za su iya ɗaukan masu su ba, zuciya ta tsinke, hankali ya tashi, idan mutum yana tsaye zai yi karkarwa. Saboda haka idan jahannama ta zo za yi wani kuka saboda wannan karanta. Kullu ummatin tabruku ala rukabiha, za su gurfana akan gwiwoyinsu. Shine Allah ce watara kullu ummatin jathiya, zaka ga kowace al'umma a gurfani akan gwiwoyinsu. Kullu ummatin tud'a ila kitabiha, kowace al'umma kuma ana kiranta zuwa littafinta, zuwa takardar aikin da ta aikata. Aikin da ka aikata na alkhairi, na sharri, kowa za a cire masa. Na'am, za a cire masa wannan sahaifa na aikinsa. Za a ce mutum ya karanta, za a ce da shi iqra kitabaka kafa bi nafsika al-yawma alayka hasiba, karanta littafinka yau ya isa ka yi wa kanka hisabi. Mutum zai buɗe ya karanta, ya san abin da ya aikata na alkhairi, na sharri, yaudara ne, ƙarya ne, zalunci ne, shirka ne, bid'a ne, munafurci ne, ko tauhidi ne da imani ne, ko alkhairi da sadaka da qur'ani ne. Duk wannan abin da ka aikata ga sunan, kirkin ga sunan a jere, ƙanana suna nan, manya suna nan, sharrin da ka aikata ƙananan suna nan, manyan suna nan, na ɓoye da na bayyane duk suna nan. Bayan mutum ya karanta zai ce ya wailatana mali hadhal kitab, ya kai mu me faru ne da wannan littafin? La yughadiru saghiratan wala kabiratan illa ahsaha, bai barin ƙaramin zunubi, bai barin babban zunubi, sai ya kididdiga, sai ya kebe, sai ya bayyana. Allah ce wa wajadu ma amilu hadira, mutane sun tari abin da suka aikata, sun riski aikin da suka aikata a halatte. Wala yadhlimu rabbuka ahada, Allah ko bai zaluntan kowa. Anan ya ce gashi nan kullu ummatin tud'a ila kitabiha, ana kiran kowa zo ga littafinka. Wanda ya karɓa littafinsa a hannunsa na dama, ya bushrahu, zai ce Amma man utiya kitabahu bi yamini fa yaqulu ha umqra'u kitabiya, ku karanta min littafina, inni zanantu anni mulaqin hisabiya, fa huwa fi 'ishatin radiya fi jannatin 'aliya qutufuha daniya. Amma wanda aka bashi littafin sa hagu fa, fa yaqulu ya laitani, kaitona, lam uta kitabiya, ni ina ma da ba bani littafin ba, ai result din bai yi kyau ba, gara ba a cire result din ba, ina ma da a ce an samu wato abin leakage, an yi canceling din jarrabawan ma, ai yafi daɗi, ai wannan fallasa ce. Shine abin da zai faru. Kullu ummatin tud'a ila kitabiha al-yawma tujzauna ma kuntum ta'malun. Wannan rana, a ranar za ku samu abin da kuka aikata. Hadha kitabuna yantiqu alaikum bil haqq, wannan shine littafin mu wanda yake furta muku komai da gaskiya, abin da kuka aikata. La ziyadata fihi wala nuqsan, babu karawa babu ragewa. Allah ce inna kunna nastansikhu, mu mun kasance muna sajjalawa, muna rubutawa, ma kuntum ta'malun, duk abin da kuke aikatawa. Na'am, kullum mutum yana aikata aiki, ma yalfizu min qawlin illa ladayhi raqibun atid, akwai mala'ika da yake rubutawa abin da ka aikata na alkhairi ko na sharri. Fa amma alladhina amanu wa amilu salihat, amma wanda suka yi imani suka aikata aiki na ƙwarai, fa yudkhiluhum rabbuhum fi rahmati, Allah maɗaukaki zai shigar da su cikin rahmarsa da rahamarsa. Dhalika huwa al-fawzul mubin, wannan shine rabo wanda yake mabayyani. Duk wanda ya shiga wannan ni'ima a wannan ranar, to ya shiga babban rabo, inji Allah. Wa amma alladhina kafaru, amma wanda suka kafirce, suka tabe, suka yi asarar rayuwarsu, suka shiga wuta, Allah zai musu kira a harshen mala'ika. Afalam takun ta'ati, afalam takun, na'am, afalam takun ayati tutla alaikum, shin bai zama ayoyi na ana karanta muku su ba? Ba a zo ana muku wa'azi, manzanni ba su je muku ba, malamai ba su yi muku wa'azi ba? Fastakbartum, sai kuka yi girman kai. An zo an karantar da ku, kuka ce ba za ku yadda ba. To ga sakayyar ranan, wa kuntum bi qauman mujrimin, kun zamanto mutane ne mujrimai, fajirai, kafirai, masu zunubi, kun bar abin da Allah ya faɗa. Shine sakayyar da za ku samu, inji Allah. Allah shi kiyaye mu. Alhamdulillah, naktafi bi hadha alqadar insha Allah. Za mu tsaya nan. Allah ya sa albarka cikin abin da muka samu. Allah ya gafarta mana, ya gafarta wa iyayenmu da malumanmu da ƴan uwanmu da suka riga mu gidan gaskiya. Ƴan uwa da ba su da lafiya, muna roƙon Allah ya ba su lafiya. Masu lafiya kuma Allah ya kare lafiyansu, ya ba mu ikon bauta masa, ya kare mu daga dukkan fitintunu wanda muka sani da wanda ba mu sani ba. Akwai ƴan uwa da suke buƙatan addu'a don buƙatunsu daban-daban, Allah ya sani. Ya Allah, muna roƙonka a irin wannan lokaci mai albarka, lokaci na Ramadan, ya Allah ka biya mana bukatunmu na alkhairi. A wannan rana ta Juma'a, wannan lokaci ne na ansa addu'a bayan sallar la'asar. Ya Allah, muna roƙonka ka gafarta mana gaba ɗayanmu. Allah ka ba mu aljanna gaba ɗayanmu. Allah ka biya mana bukatunmu na alkhairi gaba ɗayanmu. Wayanda ba su da lafiya a gida ko asibiti, ya Allah muna roƙonka ka ba su lafiya. Wayanda suka rasu, ya Allah muna roƙonka ka gafarta musu. Ya Allah ka ji kan iyayenmu da sauran ƴan uwanmu da suka riga mu. Marayu, ya Allah ka jibinci lamarinsu. Matan da suka rasa mazaje, Allah ka jibinci lamuransu, ya Allah. Ya Allah ka wanzar da lafiya a cikin ƙasarmu. Allah ka cire sihiri da aka binne. Ya Allah, duk sihirin wanda aka binne, ko wanda aka sheke, ko wanda aka rataya, ko wanda aka sha, ya Allah ka bata shi. Duk sihirin da aka sha, Allah ka bata shi, ya Allah. Duk sihirin da aka binne, Allah ka bata shi. Wanda aka binne a makabarta ma, Allah ka ruguza shi. Wanda aka binne akan cross ma, Allah ka ruguza shi. Wanda aka binne cikin kasuwa da gaban shaguna, Allah ka ruguza su. Ya Allah, duk sihirin da aka je aka binne akan bola, Allah ka ruguza su. Ya Allah ka ba mu lafiya gaba ɗayan mu, ya Allah. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم آتنا من لدنك رحمة وهيئ لنا من أمرنا رشدا. اللهم صل على محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. والحمد لله رب العالمين. السلام عليكم.